Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shirya da ke zuwar muku a duk kowane lokaci irin wannan, wanda a cikin amincewar Allah a yau muna tare da babban malamin namu kamar yadda aka saba, wato Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kazalika shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun kasance akan tafarkin shari'a, wanda a kan daidai wannan lokacin yana cikin ɗakin namu na yaɗa labarai. A karam kallahu, a madadin masu sauraro muna ma maraba, barka da shigowa.
Halo Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraron wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, inda malam zai ci gaba da ilmantar da mu al'amuran da suka shafi addinin Musulunci. Na makaram kalla.
To, jama'a masu sauraron wannan shiri, a yau wani sabon shiri ne kul, wato wanda na laƙaba wa suna Al-Islamu Dinu Sa'i wal Amal. Addinin nan namu na Musulunci addini ne na aiki da kuma kazar-kazar, ko kuma addini ne na ƙwazo da yin aiki. A nan abinda su malamai na harshen Larabci suke cewa as-sa'yu huwa al-qasdu wal mashyu huwa al-amalu wal kasbu. Wannan duk ana fassara as-sa'yu da shi. Ma'ana as-sa'yu huwa al-qasdu, kai niyya ka tinkari wani abu za ka yi kuma ka yi shi. Wannan shine as-sa'yu. Wal mashyu, kana so za ka yi wani abu, ka tashi ka tafi domin yin abun, wannan ana cewa da shi as-sa'yu. Huwa al-amalu, wato as-sa'yu shine aiki, ka tashi kai wani aiki kowane iri ne. Wal kasbu, kuma ka tashi ka tsiwurwurci wani abin da babu ka samar da shi, wannan ana cewa da shi as-sa'yu. Sannan kuma as-sa'yu jagoranci, ana cewa da shi as-sa'yu. Mutumin da yake jagorantar harkar jama'a, shi ma wannan ana cewa da shi as-sa'yu. To addinin Musulunci addini ne na wa'annan ababen, wal amalu da kuma aiki. Saboda kaga ashe addinin Musulunci wato ya ƙunshi abubuwa da dama masu muhimmanci. Wannan daga nan ne ake cewa sa'i mai zuwa ya karɓo zakka, ake cewa da shi sa'i, saboda yana wakiltar daula ta Musulunci, yana wakiltar 'yan kasuwa, yana wakiltar mabukata. Kaga yana aikin jama'a. To saboda haka idan mutum yana wani aiki na jama'a ko yana wani jagoranci, a ce shi ma yana sa'ayu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce laisa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Laisa lil insani, mutum ba ya da komai duniya ko lahira, illa ma sa'a, sai abin da yayi. Abin da mutum yayi shine nasa, amma abin da wani yayi ba naka ba ne. Duniya da lahira. Wa anna sa'yahu, kuma aikin da mutum yayi, saufa yura, za a gan shi. Wanda ya aikata aiki mai kyau, akwai ranar da za a ga ashe wani aiki mai kyau yake yi. Saboda kaga aiki mai kyau baya buƙatar ma ka faɗa, saboda akwai ranar da za a gani. Summa yujzahul jaza'al Aufa, sannan kuma za a saka masa sakawa mafi cika. Summa yujzahu jaza'al Aufa. A nan idan za mu ga sa'ayu, za mu ga ashe aiki ne, da amalu da sa'ayu duk abu ɗaya ne. Kuma a nan wannan aya abin da take nuna mana, kowa ya tashi tukuri ya yi aiki, saboda wani ba zai yi aiki ba a ce kuma kai ne za ka samu wannan aikin. A'a, sai dai ka samu, wato a samu lada da kai. Yanzu ala sabili misali, misali ne kawai zan bayar. Wani sai ya gina kamfani, kana aiki a ciki, sai ya rasu. Kaga wannan ka ce kai ka kafa kamfanin?
A'a.
To kaga shi sai dai a ce da kai mai aiki a kamfanin, amma wanda ya kafa ya kafa kuma yana samun kamashin abin da ya kafa.
Maganar ta fito?
Tana fitowa mana.
To, summa yujzahul jaza al-aufa. Ma'anar wannan, idan mutum ya aiki mai kyau a nan duniya, musulmi ne, mumini ne, to Allah zai ba shi sakamakon wannan aiki, cikakken sakamako, ba a tauye masa. Amma a nan wannan ayar tana da harshen damu.
Na'am. Tana da ma'ana biyu.
Tana da ma'ana biyu. Laisa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Shikenan. Yawa, a dan adam kowaye ba ya da wani abu sai abin da ya yi, sannan kuma aikin nasa za a gan shi, za a saka masa. Amma a nan magana biyu ce. Idan al'insan aka sa alif da lami ana nufin mumini, to shi kenan ba wani ƙarin bayani. Idan kuma al'insan mutum wanda yake mumini, mutum ne mai cikakkar halitta, ya rayu a kan tsari na rayuwar duniya, to in yi aikin kirki Allah zai bai cikakken sakamakonsa a nan duniya. Kamar misalin kafiri ya samu wani abu ya rinka sada zumunta da shi, ya samu wani abu ya rinka aikin kirki, ya rinka ba da sadaka, ya rinka kaza, ya rinka kaza, kafiri ne fa. To Allah zai bashi sakamakon wannan abin cikakke a nan duniya, amma ban da lahira. Saboda lahira, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura.
Allah.
Abinda kafiri ya a nan duniya za a bashi, amma aka je lahira babu, saboda babu rijista tsakanin, babu agreement tsakaninsa da Allah na cewa ya shiga musulunci.
Yarjejeniya.
Maganar ta fito?
Tana fitowa mana.
Allah tabaraka wa ta'ala na cewa wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa man arada al-akhirata, wanda yake nufin ya samu mutunci da daraja a lahira, wa sa'a laha sa'yaha, kuma yayi aikin da ake samun mutunci da daraja a lahira, to wa'annan aikin nasu abun a gode masu ne. Kaga a nan ashe idan mutum yana son lahira mai kyau, yana son mutunci a lahira, ba da baka zai faɗa ba. A'a, tashi zai yi aikinsa da kuma ƙoƙarinsa ya nuna ya san da lahira kuma yana son ya samu wani abu a lahira. Amma wanda ba haka ba, to fa ba haka ba.
Subhanallah.
Allah tabaraka wa ta'ala na cewa wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'yihi. Magana ake ta sa'ayu. Wanda ya aikata aiki mai kyau, wa huwa mu'min, kuma mumini ne shi, to fala kufrana li sa'yi, aikin nasa ba za a butulce masa ba, ma'ana ba za a hana shi ladar wannan aikin ba. In dai mutum mumini ne ya aikata aiki mai kyau, to za a bashi sakamakonsa na nan duniya da na lahira. Amma idan ba mumini ba ne, za a bashi sakamakon aikinsa a nan duniya, amma lahira ba abin da zai gani.
Subhanallah.
Wannan shine tsarin Ubangiji. Wani misalin ma na sa'ayu, Allah tabaraka wa ta'ala na cewa wal laili idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta.
Na'am.
Allah ya ce wal laili, na rantsi da dare, idha yaghsha, idan ya zo ya rufe hasken rana.
Na'am.
Dare ne zai zo sai ya rufe hasken rana, sai a gaddidin, sai an kunna a ci balbal za a iya ganin wani abu. Magana ta fito?
Na'am.
Wannan hari idza ta jalla, rana idan ta zo ta kwaye wannan duhun, haske ya zo ana ganin komai. Allah ce wa ma khalaqa dhakara wal untha, ya rantse da abin da da shi ya halicci namiji ya halicci mace. Kaga mace daban take, namiji daban yake, yadda ne yadda aka yi halittar su, amma dukkan su mutane ne.
Na'am.
Inna sa'yakum, aikin ku la shatta, daban-daban ne. Saboda mai manzo Allah ya ce kullu muyassarun lima khuliqa la.
Na'am.
Kowa an hore shi ga abin da aka halicce shi dan shi. Ma'ana idan aka halicce ka dan samun lahira mai kyau, sai a hore maka aikin samun lahira mai kyau. Idan kuma aikin duniya ne kai kuma aka hore maka, to shikenan aikin duniya kawai za ka yi.
To idan kuma Allah ya hore maka ka haɗa na duniya da na lahira, to shi kenan. To inna sa'yakum la shatta, wato aikinku daban-daban ne. Wannan ga aikinsa, wannan ga aikinsa, wannan ga aikinsa, wannan ga aikinsa.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana saboda mu ba da kula akan sa'ayu, aiki, wanda musulunci addini ne na sa'ayu, aiki.
Na'am.
Yace inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kulla nafsin bima tas'a. Tashin kiyama babu ko wata tantama za ta zo. Ɓoye ta za a yi? Ai ba za a ɓoye ta ba. Saboda me? Saboda a saka wa kowane rai bima tas'a, da abin da take aikatawa. Kaga kenan sa'ayu a nan yana nuna dai ma'anar me? Aiki.
Na'am.
Amma saboda yalwar larabci shi yasa ake ainihin kwacancana maganar, ake jujjuya ta.
Na'am.
To mu koma ga asalin wannan topic, al-islam, musulunci, dinin sa'i wal amal, addini ne na aiki da kuma kazar-kazar ko motsawa da yin aiki.
Na'am.
Saboda duk kalmomin suna ba da ma'ana guda ɗaya. Akwai wani abin da yake nuna mana haka, sai an tashi an motsa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani akan haƙƙin Sayyidatina Maryam, yana cewa wa huzzi ilayka bi jid'in nakhlati tasaqat alayka rutaban janiya kuli washrabi wa qarri aina, zuwa ƙarshen aya. Sayyidatina Maryam lokacin da za ta haihu sai ta fito ƙarƙashin wata bishiya. Da ta fito ƙarƙashin bishiya ɗin nan, to naƙuda tana damunta. Sai Allah ya ce girgiza wannan bishiyar. A to yanzu yadda take da girma da daraja a wajen Allah, ba kamata a ce abin ya ta zubowa ba?
Haka.
Malam Usman, yana ji?
Ina ji a karan.
To kaga ba ai kamata a ce kawai ya ta zubowa sai dai ta ɗauka ta ci.
Gaskiya.
To amma abin da ake so a nuna wa wanda yake raye a duniya, yana area ta manual ce, ba area ta automatic ba. Maganar ta fito?
Tana da fitowa mana.
Area ta manual, saboda waɗannan suna daga cikin kalmomi waɗanda za ka ce a dole Hausa ta haɗe su, sai dai a yi bayani a kansu.
Gaskiya ne.
Domin Bahaushe bai ƙera mota ba, ko laulawa bai iya ƙerawa ba.
Keke kenan.
Amma ya ƙera mota, ya zo motan nan ya yi manual wacce sai an sa giya, tangiyar abin nan Ostan da man diesel da olbiyan, wacce sai an da ƙarfi za a fisga ta a tura. To har aka zo giya ta yanzu wacce salin alin kawai cikin silip za ta shiga ta ɗaya, silip ta biyu, silip ta uku, silip ta huɗu. Sannan kuma in za a yi ribas a kaɗa a sa ta ribas. To ai kaga wannan ita ce me manual wacce sai an sa giya kana ta tafi. Amma automatic fa, idan ka tada ka danna abin nan kuloci, ka sa giya ɗaya, ka gama.
Shikenan.
Kawai sai dai danna total.
To fa.
To kaga wannan idan ka ɗauki rayuwar duniya sai ka ce manual ce. Ko abinci za ka ci sai ka nemo, sai ka ɗauka ka sa baki.
To fa.
Saboda haka a zauna duniya ba aiki, Ƙur'ani ya nuna mana ba daidai ba ne kuma ba za ta yi ba.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito da kyau?
Tana fitowa.
To saboda haka Allah ya nuna mana akan Sayyidatina Maryam, ya ce girgiza wannan bishiyar. An ce busasshiya ce, an ce tana da 'ya'ya, amma dai muhimmi ba a ce 'ya'yan itatuwan su faɗo ba, saboda ana son a nuna mata cewa tana cikin rayuwa ce ta manual, ba rayuwa ta automatic ba. Domin rayuwar automatic ta lahira, idan kana gindin bishiya yadda kake so haka za a yi. In so kake wani ya zo ya ebo ya kawo maka, sai ya ebo ya kawo maka. In kai za ka je ka ebo, shi kenan. Idan kana gincire ka ce ke matso ki shiga bakina, sai bishiyar ta matso, dan abin da kake so da bino no inabi ne wane ne, sai ya matso ya shigo bakinka.
Amma sai an yi aiki.
Babu aikin da za a yi a lahira.
A duniya sai an yi aiki.
Ai muna maganar lahira ne ma.
Haka ne, aka ran
Yawwa, lahira ake magana. Lahira ita ce area ta automatic. Sai abin ya taho ya zo bakinka in kana so. In kana so, in ruwa ne ma, kofin ya taso ya zo, kawai sai dai tsu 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 ka sha, kuma ya koma ya tsaya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba sai an ɗauko an baka ba.
Manual ai auto.
Automatic. To saboda kaga rayuwar duniya ta sha bamban da ta lahira.
Duniya manual ne.
Duniya manual ce.
Lahira automatic.
Lahira automatic ce.
Allahu akbar.
Maganar ta fito, karatun da ya shiga kuma na ga alama.
Wala Eh, ai shine gwari gwari.
Yawwa, to ai na ga karatun ya shige ka.
Gaskiya ne haka.
To wannan magana ta sai da tuna Maryam cewa girgiza bishiyar nan, wannan shine abin da ya fi komai sauƙi.
Girgizawa.
Girgizawan. To wannan ya nuna kowa sai ya yi aiki. A banda wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, wato yana nuna wa ɗan adam cewa wannan rayuwar to fa abin da aka yi, ma'ana ana son ɗan adam ya tara hankalinsa, ya lura da kyau dalilan da za su sa ya tashi ya aiki, ga su kamar haka.
Gaskiya ne.
Allah ya yi masa ƙasa da abin da ke cikin ƙasa da abin da yake fitowa cikin ƙasa daga ƙasa, kamar bishiyoyi, tsirrai da sauran ganyayyaki Wanda suke fitowa, ai Allah ne yake fito da su.
wanda suke fitowa. Gaskiya.
Kuma dan buƙatar ɗan adam ne.
Haka ne.
Babu wata bishiya wacce za a ce ba dan ɗan adam aka fito da ita ba, ba dan amfanin ɗan adam aka fito da ita ba. Shi yasa Bahaushe yake cewa ga maganin gonar yaro, rashin sani yake sa yake nomewa.
Ga ba kan matan sarki.
To ba ɗaya ba ne, Malam Usman. Kai fa wani bai sai ka rinka bugawa kai A ba ai wannan Hausa ba a nan take ba.
Da ido malam da ta gani. To da magani a gonar yaro.
Malam Usman, ka je ka koyi Hausa.
To a karon kalla. Da magani.
Wannan dai shine ga da magani a gonar yaro Shine bai sani ba sai ya nome.
shine bai sani ba. To.
To wannan yana nuna cewa duk tsiran da yake kake gani bisa ƙasa, ko a Afirka yake, ko a Asiya yake, ko a Turai yake, ko a Europe yake, ko ma a ina yake a duniyar na, inda Allah ya fito da shi dan ɗan adam aka fito da shi, kuma amfanin ɗan adam ne na wata buƙatarsa.
Na'am.
To kaga yadda Allah ya wa ɗan adam haka, ya aje masa ruwa a cikin ƙasa. Na gaya maka ayi labarin da abin nan ake bayarwa na Malam Aminu, Allah ji kansa.
Amin.
A lokacin da ya zama minista na harkar communication, Harkar sadarwa.
sadarwa.
Ka gane ko?
Eh.
Lokacin da Malam Aminu ya yi minista na harkar sadarwa, ya je China, ya kai ziyara.
To.
Sai suka ce da shi ga tallar wata rijiya, kowace rijiya za mu gina ta a naira 10,000 na lokacin, amma garanti shekara 10, amma mutum 70,000 za su sha ruwan, za su yi wanki, za su yi wanka, su yi wanki, su yi bukatunsu, za su ba dabbobi, za su yi noman rani. Mutum 70,000 rijiya ɗaya za ta yi masu wannan garanti shekara 10, in wani abu ya same ta su za su gyara.
Guda nawa kuma?
A'a, guda ɗaya za a gina ta akan naira 10,000. Sai Najeriya ta ce ba ta buƙata. A nan kawai abin da nake so in bayyana, Allah ya aje wa ɗan adam ruwa a ƙasa, sai dai to nan sai ka kawo ga abu nan kan matar sarki da ido.
Da ta gani.
To a nan sai ka kawo wannan Hausa Ta hau a nan.
Ok, wannan karin Hausan ta hau a nan. To.
Yawwa, ta hau a nan.
Ta karin kalla.
Yawwa. To kaga wato da a ce ƙasashe na Afirka sun samu ilimi na bincike yadda China ta kai tun a lokacin, to da wahalhalun da ake fama da su ba su samu ba.
Da an samu sauƙi.
Da an samu sauƙi. To abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Allah ya halitta wa ɗan adam sama da abin da yake cikinta, sama ma har guda bakwai da abin da yake cikinsu. Kuma Allah ya halitta wa ɗan adam iska. Ma'ana iska, abin da nake nufi iska na shaƙa wanda ake cewa oxygen.
Wanda take shaƙa, ake shaƙa.
Wanda ake shaƙa da shi ake mai rayuwa, wanda idan babu shi ɗan adam ba zai iya rayuwa ba. Wanda ɗan adam yake shaƙa ya fitar da nasa carbon.
A karon kallawa.
Haka ne, a'a, yau ai kamar ne kamar malam Usman faɗa abin da na sani.
Nan ma, a karon kallawa. Nan ma fa kimiyya ne wala.
To dai abin da dai sani zan faɗa, amma ni lungun da ban sani ba zan shiga ba.
To shikenan, a karon kallawa.
Yawwa. To ka gane ko? To wannan Allah ya yi wa ɗan adam wannan. A nan kaga ɗan adam zai shaƙi wannan iskan saboda ya iya rayuwa.
Allahu akbar.
Ta kowane hali idan ba wannan iskan ɗan adam ba zai rayu ba. Babban abin da yake nuna wannan, idan abu ya kai ya yi tsamari, rashin lafiya ta kai ta kawo, to sai an sa wa mutum oxygen da aka ebo aka aje.
Aka zuƙo aka aje, sai a sa masa a hanci. Kaga wannan yana nuna Allah ya halitta wa ɗan adam wannan iskan. Shi kuma abin da zai fitar, a malaman kimiyya suna cewa da shi carbon. Su kuma bishiyoyin da ke nan da tsirrai, su kuma shi ne takin su, abin da ke tofar da su.
Mu ba su su ba mu.
Yawwa, mu ba su su ba mu. To kaga idan muka tsaya nan, Allah ya halitta wa ɗan adam ƙasa da abin da Ke cikinta ko samanta.
ke cikinta.
Ya halitta masa sama da abin da ke cikinta. Ha? To ya halitta masa iska na shaƙa domin rayuwa. Saboda wa'ancan iskoki da ake faɗa, a wa'annan wata magana ce daban, amma wannan shine most important, shine muhimmi wanda za a shaƙa a rayu.
Gaskiya ne.
Maganan ta fito?
Tana fitowa mana.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya halitta mana wa'annan. To kaga ya rage wa ɗan adam ya ga cewa me zai yi. Ga wa'annan dai, gashi ga wa'annan su ne ginshiƙai na me, na rayuwar duniya. Ɗaya daga cikin wannan idan babu, to babu rayuwar duniya. Maganar ta fito?
Tana fitowa mana.
Yawwa, sama da abin da ke cikinta, kaga rana, wata, tarmami, ƙasa da abin da ke cikinta, sannan sai iska da ɗan adam zai shaƙa. Kuma gashi shi ɗan adam ɗin an samar da shi. Yana daga miza ta ɗan adam cewa duk abin da Allah ya halitta a duniya, don ya taimaka masa ya rayu aka halicci abin.
Gaskiya ne.
To tun da haka ne, kaga ashe ɗan adam idan ba zai yi aiki ba, to misalinsa, ko kuma idan bai da ilimi wanda zai karfafe shi wajen yin aiki, misalinsa kamar misalin a ce baƙo ne aka kai shi guest house.
Gida da aka keɓe.
Ga yau gidan baki. Gidan baki da aka kai shi, gidan bakin shi bai san shi ba, ko taga ba iya budewa.
A cikin gidan.
A cikin gidan. To ga fanka, ga AC, ga fridge, ga satellite, ga menene, ga menene, ga ƙararrawa wacce masu hadiman gida za su zo.
Tafa.
To ba abin da ya sani.
Tafa.
Allah, me zai, wace gajiya zai ci a gidan?
Sai dai ta kallo.
Sai dai ta kallo. To haka ɗan adam yake a duniya idan babu ilimi. Saboda ɗan adam idan babu ilimi, kamar wato a ce na'ura ce babu manual.
Tafa.
Ɗan adam in babu ilimi ba, kamar na'ura ce babu manual, ma'ana babu abin da zai nuna ga yadda yake sarrafa ta.
Wanda zai sarrafa.
Saboda haka ilimi shi ke nuna wa ɗan adam ido ga abin da zai iya yi, ga amfaninsa. Hanci ga amfaninsa, ga abin da zai iya yi. Harshe ga abin da zai, haƙori, hannu, ƙwalwa, kunne, ƙafa. To duk wannan Allah ya ba da kamar manual ne, ma'ana Ilimi ne yadda za a iya sarrafa su.
ilimi.
In kuma ba a iya sarrafa su ba, to sai dai a yi ta kallon su.
Wa iyazu billahi.
To amma wannan duka abin da nake so in bayyana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan ne saboda ya hore wa ɗan adam wannan ne saboda ɗan adam ya iya yin aiki.
Gaskiya ne.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wasakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah yake cewa wasakhkhara lakum, kaga bayan ya halittan muku, na faɗa ya halicci sama ko? Ya ce to sai ya zo ya ƙara wata magana, ya ce ya hore muku. Wasakhkhara lakum ma fi sama, ya hore muku abin da ke sammai, a cikin sammai, tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai.
Allahu akbar.
Wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa ta ɗaya ta zuwa ta bakwai.
Bakwai.
Jami'an, wa'annan dukkansu aka hore maku, minhu, kyauta ce daga Allah. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, ilimi wani abu ne wanda yake taimaka wa ɗan adam wajen ya iya yin aiki. A duk lokacin da ilimin ɗan adam ya yi ƙaranci, to aikinsa zai zamanto bai da yawa.
Gaskiya ne.
A duk lokacin da ilimin ɗan adam ya faɗaɗa, to lokacin zai iya aiki mai yawa ko ya samar da aiki mai yawa.
Gaskiya ne.
Al Usman, idan muka duba za mu ga a da waye yake zancen a samu wata abu wa ita data?
Ha, ba ma a santa ba.
Kaga ba a santa ba, amma ilimi Shi yasa ɗan adam ya ƙoƙari ya gano data. A yau waɗanda aka sama musu aiki saboda data, ina san miliyoyin sai dai Allah kaɗai ya sani.
Sosai ma kuwa.
To kaga wannan shi yake nuna cewa ilimi wani abu ne wanda yake nuna mai ɗan adam zai iya yi. Idan ɗan adam bai da ilimi, to babu wani abin da zai iya yi. Duk wata dama da duk wani abin da zai yi, sunansa ɗan mitsitsi ko ɗan hikkun Nana a kan abin da zai iya yi na sosai da yana da ilimi.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Yanzu ka duba, Mal Usman, wannan zamanin, idan ka je ƙasashe ma ban ce da kai na Turai ba, na Afirka waɗanda suka bai wa noma muhimmanci, kamar misalin ƙasar Morocco zan ba da misali, da sauran ƙasashen da aka bai wa noma muhimmanci, za a ga gonar mutum ɗaya daga nan har zuwa Bichi, daga nan Kano har Bichi, gonar mutum ɗaya ce ta zaitun. To kuma akwai wanda suka ninka su wajen sha'anin noma. Yanzu wannan a ƙasar da Rasha take yaƙi da ita, Ukraine ko ne?
Ukraine.
Ya?
Ukraine.
To kaga wannan ƙasar, ba dan da wannan rigiman ba, mutum nawa ne suka san muhimmancin ta wajen noma wa duniya abinci? Kaga ba kowa ya sani ba.
Alkama ba.
Alkama. To ai kaga su nawa ne? Mutane ne yan kaɗan, ba su da yawa, ba su da yawa, amma suna da ilimi na samar da na'urori waɗanda a duk lokacin da ɗan adam yake da ilimi, wannan ilimin zai ba shi dama ya ga iya abin da zai iya yi. Kuma har yanzu ɗan adam bai gama sanin iya abin da zai yi ba.
Malam, a nan gabar.
Tunda bai gama bincike akan ilimi bai. Yau ina jin kamar Usman.
Ilimi shi ke nuna wa ɗan adam yadda zai rayu kenan, kamar yadda ake ganin in kai karatu sai ka samu aiki, irin wannan kenan.
Gyara tambayar ka.
Ilimi in ka yi shi ka yaƙi talauci kenan.
Gyara tambayar ka.
Ilimi.
A'a, Malam Usman, bara in gyara maka tambayar ka.
To a karan kallawa.
Abinda za ka ce, saboda topic ɗin da muke magana a kai, addinin Musulunci addini ne na aiki da kuma kazar-kazar.
Na'am, shine.
Abinda za ka ce da ni, ilimi kenan shi ke buɗa wa ɗan adam ƙofofin yin aiki mai kyau ko marar kyau?
Gaskiya ne.
Ita ce tambayar.
Gaskiya ne, malam.
Yawwa.
Ana kamun gyara aiki na.
Ai, to.
A karan kalla.
To wannan zuwa in dai ba dan dai ba dan ba dan ba.
A karon kalla.
Ya kamata a ce ni ma ɗan jarida ne.
A karan kalla, ai mun sa ka a cikin wala.
To a duk lokacin da ɗan adam, Malam Usman, ya sami ilimi, to ilimin nan zai faɗaɗa masa dama da yake da ita ta aiki. Saboda kamar yadda na faɗa, Allah ya hore wa ɗan adam, ba ma ya halitta masa ba. Shi yasa kamar na faɗa ɗazun, filas ne, ginshiƙai ne na rayuwa. Idan babu ƙasa, ɗan adam ba zai iya rayuwa ba. Idan babu sama, ɗan adam ba zai iya rayuwa ba. Idan babu wannan iskan da ake shaƙa, ɗan adam ba zai iya rayuwa ba.
Ga tsirrai.
To kuma sai Allah ya zo ya ƙara masa da cewa wasakhara lakum, ku mutane da ku nake. Allah ya hore maku ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, kuma fil ardi, da ƙasai, jami'an, duk abin da ke ciki an hore maku. Minhu, kyauta ce ta Allah.
Allahu akbar.
Kayan Allah ne ya hore maku ku yi amfani da su saboda ku iya yin aiki.
Gaskiya ne.
Saboda wannan topic, abin wannan maudu'i, muna magana ne akan addinin Musulunci, addini ne da yake karfafar mutane a tashi a yi aiki, a yi kazar-kazar, a yi ƙoƙari a samar da wani abu.
Na'am. Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shirya, inda muke kasancewa tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kazalika shugaban babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, wanda da shi ne muke kasancewa a cikin wannan shiri na makaram kalla.
Shi yasa wato Sayyidi Ali, Allah ya kara masa yadda, yake cewa da ma'aikatansa, la ta'tamidu ala al-kharaj, fa'tamidu ala imarat al-ard.
Amin.
Kada ku dogara da revenue, ma'ana kada ku dogara da haraji, ku dogara da raya ƙasa, ma'ana noma. Ya fi idan aka dogara da noma, noma ba zai ƙare ba, saboda alkhairin da ke cikin ƙasa Allah dai kaɗai ya san shi.
Gaskiya ne.
To kuma ɗan adam duk lokacin da ya samu ilimi na faɗaɗawa, to lokacin zai ga abin da zai mai yawa ne.
Gaskiya ne.
Yanzu gashi ɗan adam ya kai matsayin da wato harkar noma zai iya ya ƙirƙiri iri.
Haka ne.
Zai iya ya ɗauki wannan irin ya haɗa wannan irin. Zai iya ya ɗauki wannan karan ya dasa wannan. Wannan duka wato dama ce Allah ya ba, saboda kamar yadda na faɗa, duk lokacin da ɗan adam ya samu ilimi, to sai fage na aikin sai ya ƙaru.
Gaskiya ne.
Yanzu in ka dawo wajen ɓangaren dabbobi, dabbobi za ka ga cewa wannan dabba sai a yi yadda za a yi ta sadu da wannan, ko a ɗauki kwan halittar ta a sa wannan ta haifi ɗa irin wannan.
Ga alfadari ma.
Misali duk dabbobi dai, wannan ai ɓangare ne na su masu noma. Amen, masu noma, tun da kiwo da noma duk ana ɗaukar abu ɗaya ne.
Da abu ɗaya ne. Ana ce mai ma noma gaba ɗaya.
To su kuma ɓangaren likitoci harkar ta tafi har yadda ma saboda a faɗaɗa aiki an baiwa, an sanar da ɗan adam, mana ɓangaren likitoci, shi ɗan adam abin da ake cewa ɗan adam duk jone-jone ne.
Haka ne.
Duk abin da ka gani a ɗan adam jonawa aka yi. Ka san me hikimar Allah?
A'a.
In case da wani ɓangare zai samu matsala, a iya replacement, a iya canja shi da wani abu.
Ko da.
Magana ta fito? A'a, ni dai duk abin da ke cikin ɗan adam nake magana.
Na'am.
Kowanne ne jona shi aka yi. Idan ko jona abu aka yi, zai yi sauƙi a cire shi a canja shi da wani.
Haka ne.
Amma yanzu misalin irin butun mutumin nan da ake na abin nan da ake nunawa a Turai, wanda za a ga yana tafiya dabas da ƙarfe dabas.
Robert kenan.
To yanzu wannan in ya tuntuɓe zai sake moruwa?
A'a.
Ba zai sake moruwa ba, ita ce magana.
Sai dai a yi wani.
Ba zai sake moruwa ba. To amma kaga ɗan adam sai ya tuntuɓe, sai ya karye.
Na'am.
A in ma ta kama sai a cire kafa ɗaya a canja da wani abu. Ka gani, wannan duka ilimi ne ya kawo.
Haka ne.
Koda za a iya canja ta da wata koda. Zuciya za a iya canja ta da wata zuciya. Wannan fa, Malam Usman, duk harkar ilimi ne da yake faɗaɗa, shi yasa ɗan adam yake samun ƙarin aiki.
Gaskiya ne.
Magana ta fito?
Tana fitowa.
To amma abin tambaya, Malam Usman, waye zai iya cewa ga mutum, menene mutum?
Kamar ya, malam?
Yawwa, akwai wani malami da yake cewa al-insani zalikal majhul, mutum wancananka abin da ba a sani ba. Ka san me yasa?
Sai ka faɗa.
Yanzu misali idan aka samu Okoro, kaga Ibo ne ko?
Okoro.
Okoro, sunan Okoro Ibo ne ko?
Eh.
Ko kuma Shayau, kaga ba maguje ne.
Na'am.
Ko?
Eh, ko Ciwaki.
Ko Ciwaki ko Ranau.
Na'am.
To misali sai a samu mai suna Muhammadu ko Abubakar ko Usman.
Na'am.
To sai zuciyar Okoro, zuciyar mai suna Usman misali sai samu matsala ko accident ko wani abu, zuciyarsa tana da rai. Okoro gashi da rai amma zuciyarsa ta mutu. Sai a ɗauki wannan zuciyar ta mai suna Usman sai a dasa masa, sai ya tashi. To amma ka san wani abu?
A'a,
Ba fa zai tashi da musulunci ba.
Ba Usman ba ne ya koma Okoro?
Ya koma Okoronsa.
To fa.
To ai da Usman din ne, tunda zuciya ita ce komai, ai da shi kenan duk sirrin sai ya koma nan. Amma gashi an ɗauki zuciya ta mai suna Usman an sa wa Okoro.
Shi ya koma
Kawai yana Okoronsa.
A ai.
Ko yana Okoronsa, ko kuma a ɗauki zuciyar Okoro da ya samu accident, shi ko mai suna Usman ya samu zuciyarsa ta mutu ta gama aiki, a dasawa mai suna Usman zuciyar Okoro, amma ya tashi da imaninsa. Shi yasa wani malami Haikal yake cewa al-insani zalikal majhul, dan adam wancanan ka abin da ba a san ba, wanda ya gama saninsa. Har yanzu bincike ake akan dan adam, ba a gama sani ba.
Na'am.
Mu je wannan ka biyo da mu wani layi.
A karam kallahu. A karam kallawa ai.
To wannan shine abin da Sayyidi Ali yake cewa, ma'ana ku shagalta da ilimi na me, na noma, ya fi ku shagalta da ilimi na me, na tattara kuɗaɗen shiga, haraji.
Na'am.
Magana ta fito?
Tana fitowa mai ma'ana mako akwai hikima a ciki.
Yawwa. Akwai hikima a ciki, saboda wannan ya fi an fi amincewa da shi.
Nan nemowa, can kuma tattarawa ne ake.
A'a, ba shi ba ne, Mal Usman. Wannan kamar misali yanzu in ka ɗauki haraji, ai shi kenan daga 'yan kasuwa ake samu, ko daga wanda ya sai kaza, ko daga wanda ya sai kaza ko. To ai wannan in ka auna a hankalci za a iya samun tasgaro, kasuwa ta yi ƙasa ko ta mutu.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
Ko kuma idan abu ne ana so shi ana samun haraji, sai ya zamanto ba a siyo shi, ba a samun shi.
To ba harajin.
Ba haraji kenan, ba haraji kenan. To amma noma fa?
Ai shi Tushen arziki.
Kaga shi ba zai kare ba. Ga noman rani, ga noman damana, ga kuma bayanin da na yi na cewa Allah ya aje wa ɗan adam ruwa a ƙasa. Zai iya fito da shi ya yi noman rani, ya yi wanka, ya yi wanki, ya yi girki, ya ba dabbobin shi.
Ai malam, kar ma a ce wannan. Ka san mu kuma a ɓangaren ma'adanan ƙasa ma baka yi maganar su ba.
Ma'adanan ƙasa?
A.
A to yanzu Malam Usman, tun da aka ce ƙasa da abin da ke cikinta, So ke sai an ƙididdige?
na. A karon kallon.
Ai ba za a iya ƙididdigewa ba.
Gaskiya ne a karon
To kai kayi magana fetur?
Gaskiya ne.
Kayi maganar abin nan zinariya da azurfa?
Ga kuza.
Kayi maganar lu'ulu'i, kayi maganar kuza, kayi ai ba ai tun da aka ce ƙasa da abin da ke cikinta da abin da ke tsiranta. Ai an gama.
Shikenan.
Sama da abin da ke cikinta Allah ya hore wa ɗan adam, an gama.
Gaskiya Malam.
To ai yanzu ka san wani abu? Har yanzu fa abin nan, ilimin nan da ɗan adam yake ganin yana da shi, har yanzu bai kai sama ta ɗaya ba.
Duk iliminsa.
Duk iliminsa tsakaninsa daga nan ƙasa zuwa sama ne, ba a kai ta ɗaya ba, balantana a shiga a game Allah ya aje mana a can na amfaninmu na mu da muke duniya.
Su ma masanan na ji sun faɗa haka.
Ya haka yake, Malam Usman. Haka yake. Ka gane ko? To Allah Tabaraka wa ta'ala dangane dai da wannan kalma ta as-sa'yu, aiki, a tashi ai aiki.
Na'am.
Aikin nan, tunda Allah ya halicci ɗan adam, ya bashi wata dama, ya bashi dama, saboda ya ce wa hadainahun najdain.
Ilimi.
Dan adam ne mai lafiya, mai tunane, mai waye, mai waye, amma mun nuna masa, mun ba shi dama ya fahimci abu biyu, mai kyau da mara kyau. Kuma mun ba shi damar duk wanda yake so ya yi, kuma sama ba za a tsokano sama da kara ba.
Allahu akbar.
To yanzu misali, Malam Usman, wanda ya sha giya da hanjinsa ya zazzago, za a sake sha?
Ina.
Kaga ba za a sake sha ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka Allah sai ya bari, ya ce shi dai kada a sha, kada a sha kayan maye, kada a yi kaza, a haƙura a dinga yin kaza, shi ke da amfani. Ya zuba wa mutane ido. Wanda ya gyara ya sani, wanda ya ɓata ya sani. To wannan fa yana daga wani salo na halitta da Allah ya yi wa ɗan adam, cewa an ba shi dama ya aiki. To yanzu inna sa'aikum la shatta, wani aiki mai kyau zai dinga yi, wani kuma aiki mara kyau zai dinga yi.
Hala akwai shake da suke cewa Allah ya yi dama ya san suna yi, shi sa suke yi.
Eh, to ai wannan kuma kasan Malam Abdurrahman yana cewa wala yaqul hatta yahdini Allahu.
To mala.
Fa innaha min alamati shiqa'i. Idan mutum yana abu mara kyau, kada ya ce ai Allah ya san muna yi, dama ai yana son mu yi, saboda haka ran da baya so za mu daina. Yace to wannan alama ce ta mutum zai ci wuta balbal.
Haka suke cewa. Ya taɓi.
Alama ce ta shiga wuta, a kurmusa mutum a wuta in ya mutu.
Wa iyazu billahi.
Magana ita ce kana abu mara kyau, to Allah na tuba, ban kyauta ba, Allah ka taimake ni, Allah na daina wannan abu. In ma ka koma ka ce Allah na tuba, Allah ka taimake ni wannan sabo in daina, Allah ka taimake ni. To in ana haka, to shine za a haɗu da Allah lafiya.
Na'am.
Amma kai ai mu Allah, to Allah ya san muna yi ai, kuma dan haka ya halice mu, saboda haka inda baya so da ba zai bari mu yi ba.
Haka suke.
To wannan Malam Abdulrahman ya ce yana daga alamar rashin arziki.
Wa iyazu billahi.
Allah ya tsare mu.
Amin.
Yawa damsul basirati da kuma shafiwar gani, mutum basirarsa idansa baya gani, kamar idan mota ne.
Eh, a cikin lahallari.
Yawa Malam Usman, ƙwallon nan taka tana ja.
A karon kallon. Karon kallon ai suna jin ka a lahallari ai.
A'a, yo Allah, yo ko Malam Usman ba kai ka jawo littafin ba?
A'a, karon A wane mutum?
Ai kai ne malam. A Malam Usman, da Allah ba Malam Usman a dinga faɗa sosai.
Wane mutum? A karon kallon.
Allah tabaraka ta'ala yana cewa kai dan adam da na yi ka, na baka dama ka aikata abin da za ka aikata, wa btaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata, ya ce amma wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Yace dan adam, ka nemi abin da Allah ya baka, ka nemi gidan lahira daga abin da Allah ya baka.
To.
Nan akwai wanda zai shakkun cewa abin da ya samu ba Allah ba ne ya bashi?
Wane mutum?
Aha, wa ma ya samar da shi?
Allah.
To shine Allah yake cewa abin da Allah ya baka, to ka nemi gidan lahira ta kan wannan abin.
Gaskiya ne.
Ilimi ne, kuɗi ne, ƙarfin tuwo ne, basira ce, menene?
Mulki ne.
Mulki ne, duk komai Allah ya baka dai, to wannan abin ka nemi gidan lahira ta kan wannan abin. Kaga daidai da abin da manzo Allah yake cewa Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljannati. Wanda dai ya shiga wani fanni na neman ilimi, anyone, kowane irin fanni ne na ilimi, kowane iri ne, in dai ilimi ne, to Allah zai hore masa hanyar shiga aljanna ta kan wannan ilimin da yake nema in ya samu. Magana ta fito? To ai kaga wannan shi yayi daidai da ka nemi gidan lahira daga abin da Allah ya baka. Kuɗi ne, mulki ne, ainihin wato ƙarfi ne, basira ce, hankali ne, jagoranci ne, wata dama ce Allah ya baka. To Allah yana gaya maka nemi gidan lahira da wannan abun, dan ba dawwama za ka yi ba, abun ba zai dawwama ba. Amma in ka nemi gidan lahira, to transfer zuwa gidanka na lahira. Eh, a ba wal iyaz billahi ba Usman, wal iyaz billahi ba. Ka yi aiki, Allah ya baka kuɗi, ka nemi gidan lahira, an ma transfer su zuwa lahira. Wal iyaz billahi.
A ina?
Aha, to ka gani.
Eh, a wai malam nan yana buƙata a ƙara faɗaɗa
To. To ina jin ka, ina jin ka, Malam Usman.
Wani sai ya ga cewa shi ai Allah da ya bashi kuɗi, ai ba ya bashi ba ne, malamai kawai su ne suke ɓangaren Allah, shi kawai shi Allah ya ba kuɗi, ba zai taimaka wa addini ba.
To. To ai shi ne ake isar da saƙon Allah a wajensa.
Na'am.
Tunda ba ya da shakku Allah ne ya halicce shi. Ba babansa bace, ba babansa ba ne. Allah ne ya halicce shi, kuma ba ya da shakku Allah ne ya bashi abin da ya bashi. Domin da shi da wani aka haife su shekara ɗaya ko lokaci ɗaya suka tasa, da shi da wani suka yi firamare, da shi da wani suka yi sakandare, amma wani da wanan nan suna ina? Wasu sun mutu, wasu kuma suna cikin wahala, wasu suna cikin kaka suka yi. Amma shi gashi Allah ya sa ya miƙe tiryan tiryan, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza. Wa ya bashi? Ga yamma Malam Usman.
Allah.
Allah ne ya bashi. To tunda Allah ya bashi, Allah ne yake cewa abin da Allah ya baka ka nemi gidan lahira ta kan wannan abun. Tun kafin abin ya ƙare kai ka ƙare.
Shine.
Maganar bata fito ba?
Tana fitowa malam.
A bata fito ba?
Tana fitowa malam.
A'a, ta fito Malam Usman, sai dai in baka fahimta ba.
Malam.
Magana ta fito tinya. Kawai in kana da wani abu ka nemi gidan lahira da wannan abun naka.
Wato wajen aikata abin da Allah ya ce a yi da wannan dukiya kenan malam.
Ba dukiya Malam Usman, kakka taƙaice mana magana.
Ya wai a misalin
Abin da Allah ya baka na ilimi, abin da Allah ya baka na mulki, abin da Allah ya baka na dukiya, abin da Allah ya baka na basira, to ka nemi gidan lahira da wannan abin tun bai karewa baka kare ba. In kai shine na ce Allah sai ma transfer abin zuwa lahirarka.
Gaskiya ne.
Kana zuwa sai ga abu a ce ai kai ka aiko da abinka. Harka ba ta yi kyau ba?
Ta yi kyau.
Aha! Ya ce to wala tansa nasibaka, kuma ka ji daɗin Allah. Ya ce to ban ce ka tattara duk abin da kake da shi ka bani ba.
Allahu akbar.
A'a, rage abin da za ka yi buƙatar ka da abin da kake so ka yi mai kyau. Ban ce ka tattara komai ka bani ba ko ka tura wa lahira. A'a, ka dai iba ka tsakura ka rinka aikawa.
Gaskiya.
To wannan shine abin da Allah ke cewa. Wa ahsin, kuma ka kyautata kama ahsanallahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata ma kai ma ka rinka kyautata wa bayansa. Wala tabgil fasad fil ard, kada ka nemi hanya ta banna bisa bayan ƙasa.
Haka ne.
Saboda Allah baya son mabannata.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito?
Tana fitowa mana.
To, yan uwa, a nan za mu koma kalma ta biyu ta al'amal, aiki.
Wanda an yi magana sa'ayu.
Aiki, yau an yi magana ta sa'ayu. Malam Usman, ƙwallo ka tana ja sosai.
A karam kallawa, karam kallawa.
To, kaga al'amalu, aiki. Wato, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan aiki. Ya ce wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku bayina, ku yi aiki. In kun yi aiki, Allah zai ga aikinku, manzo zai ga aikinku, bayan Allah na kirki ma za su gani. Saboda haka kamar yadda na faɗa ɗazun, idan Allah ya taimake ka ka aikata ko kana aikata aiki mai kyau, kada ka damu da sai an faɗa.
Na'am.
Kada ka damu da sai wani ya ji.
Na'am.
Allah ya faɗa ya ce idai aiki in kayi Allah zai gani, manzan Allah zai gani, bayan Allah na kirki za su gani. Manzan Allah dangane da wannan yake cewa da za ka shiga kogon dutse ka yi aiki mai kyau, wallahi sai ya fito.
Gaskiya ne.
Saboda haka kakka wahal da kanka, kakka yi wani ɗage ko ka ce ka yi don mutane ko don mutane su yaba ko kuma idan ma ba su yaba ba shikenan ka rinka samun damuwa ba sa godiya ba. Kakka damu da godiyarsu. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Allahu akbar.
Aiki mai kyau i kada ka damu da godiya, dama ba don a gode maka kai ba, kayi ne dai dan Allah.
Gaskiya ne.
In ka samu masu hankali masu mutunci suka ce muna godiya, to wannan shikenan labasa. Idan baka samu inda za su gode ba, kakka damu. Wanda ka yi wa ya sani, ya gani, ya gode, kuma zai nuna maka ya aikin naka ranar lahira.
Dama ba
Ba a biya ba?
An biya.
Aha. To banda wanda, Malam Usman, wannan kalmar da Allah ya faɗa ya ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Dan adam ba wai kunnensa kawai ya ji wannan magana ba.
To.
Ka san me yasa?
A'a.
Duk gabar jikin dan adam ta ji wannan maganar.
Ta amsa.
Ta amsa kuma take yi. Saboda haka zaka ce bambanci tsakanin mai rai da matacce aiki.
Gaskiya ne.
Bambanci tsakanin kafiri da musulmi aiki mai kyau.
Gaskiya ne. Malam.
Amma kowa sai ya yi aiki.
Malam, wannan wajen a maimaita shi. Bambancin mai rai da
Bambanci tsakanin mai rai da matacce aiki. Wanda ya mutu ba abin da zai iya yi. Manzo Allah ya ce idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yaɗu lahu bil khair. Idan dan adam ya mutu ba abin da zai iya yi, shikenan fayil ɗinsa ma an rufe. To sai dai abu uku. Idan ya yi sadaka mai gudana, ka gina masallaci ko ka gina makaranta da ake karantar da 'ya'yan musulmi a ciki ta zama waƙafi, ka gina, ka dasa bishiya, ka gina gidan baƙi, ka gina gidan mabukata. Misali kamar yadda Allah ya jaddada rahama ga Halifa Shumal Isyaku Rabiu da ya gina gidaje na makarantan Alkur'ani da malamai ya raba musu. Kaga wannan sadaka ce mai gudana, muddin suna amfana, tunda abin da ake cewa waƙafi shine abin da na amfani ne, amma wani zai amfani da abin, kai kuma a kai maka ladar. To wannan shine sadaka jariya. Au ilmin yuntafa'u bi, ko mutum ya karantar da mutane karatu su rinka aiki da karatun, to in ya mutu suna aiki da karatun za a rinka aika masa da kamashinsa. Au waladin salin, ko kuma ɗan kirki wanda zai rinka tunawa da wahalar da iyayen suka sha a kansa, ya rinka yi musu addu'a. To saboda haka kaga wannan kalma kamar yadda na faɗa, ɗan adam da dukkansa yake jinta, ma'ana ba kunnensa kawai yake jin wa qul i'malu ba, a'a dukkansa ne. Saboda haka za ka ce ɗan adam ba ya da hutu na aiki. Idan ɗan adam yana da hutu na aiki shine canjin aiki.
Na'am.
Maganar ta fito?
Tana da
Canjin aiki shine hutu a wajen ɗan adam.
Kamar ya ma?
Yawwa, yanzu misali menene ake ganin shine hutu? Ba bacci ba?
Na'am.
Eh, ai bacci ne ake ganin shine hutu.
Eh, haka ake
To idan ka kwanta kai ta baccin, kai ta baccin, kai ta baccin, mai jikinka zai yi?
Gajiya.
Ciwo zai yi. Dole ka tashi. Kaga ka gama wani aiki, zaka tashi ka kama wani aiki.
Gaskiya ne.
Aha. Kaga babu hutu kenan.
Sai dai canjin aiki.
Sai dai canjin aiki. Hutun ɗan adam canjin aiki.
Haka ne.
Yawwa, to wannan shi yasa a tsari na masu basira aiki na yau da gobe ake tsara shi. Kaga Allah ya tsara mana sallah. Yanzu inda sallah cewa aka yi lokaci ɗaya za mu yi ta, ai wahala za ta ba mu.
Sosai ma.
Amma shikenan asuba ai raka'a biyu, shikenan ai ta harka.
Allah.
Sai azhar ai raka'a huɗu, a ci gaba da harka. La'asar ai raka'a huɗu, a ci gaba da harka. Isha'i ai raka'a, magariba ai raka'a uku, a ci gaba da harka. Isha'i ai raka'a huɗu, a ci gaba da harka. Kaga tsarin kenan na aiki. Rayuwa ba za ta yiwu ba ta ɗan adam sai da tsari. Aikin ɗan adam ba zai yiwu ba sai da tsari.
Ai ibada, ai aiki.
Ai sai da tsari dai. Ai wannan, ai wannan, ko ma babu ibadar ba za ta yiwu ba a ce abu ɗaya za a dinga yi.
Ba zai yi ba.
Aha, to saboda haka to kaga wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki. Saboda kaga a nan aiki wani abu ne muhimmi wanda shari'a take kula da shi.
Na'am.
Kuma Allah ya kara wa Maulana Shehu Ibrahim a cikin littafinsa na tafsiri yana cewa wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin.
Shehu Ibrahim ya ce wannan ayar ta nuna ɗan adam dole ya tashi ya yi aiki. Saboda mai Allah ya ce ba mu halicci mutane jikunkuna ba a ce kuma ba za su ci abinci ba. Abinci in ba a tanade shi ba za a same shi?
Ina.
Ba zai yiwu ba. Saboda kaga tun da ko sai an tanade shi, me ya tanadin nan? Aiki. In dai ɗan adam wato mutum ne, ɗan adam ne, to ba a yi ɗan adam ɗin da baya cin abinci ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To kuma aya take nuna ba a yi ɗan adam ɗin da ba zai mutu ba. Aya ɗaya, aya ɗaya Allah ya bayani biyu. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am. Wannan tana nuna ɗan adam lalle lalle ya ci abinci. To kuma tunda lalle sai ya ci abinci, to lalle ya tanadi abinci.
Gaskiya ne.
Maganan ta fito?
Tana fito.
Allah Tabaraka wa ta'ala da yake yi mana bayani akan Annabi Musa, da aka ce ai kaza ne, kaza kaza ne, sai Allah ya yi bayani mai hankali ya gane. Sai yake cewa mal masihu ibnu maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am. Yace Annabi Isa, mu da muka halicce shi, abin da muka sani a kansa, manzo ne namu kuma bawanmu ne, bawanmu ne, muka zaɓe shi muka aiko shi ga mutane.
Haka ne.
Babarsa ko Sayyidatina Maryam siddiqatun, mutum ya kirki ce, macen kirki ce, ta gazgata Allah, ta gazgata annabawan Allah.
Allah.
Da shi Annabi Isa da ita Maryam kana ya akula ni ta'am, suna cin abinci.
Haka ne.
Kaga wannan aya ta fassara wannan aya. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidin.
Gaskiya
To kaga wa ma kanu khalidin, wannan shine ɓangaren ayan na biyu, cewa dan adam ya san, ya sani, ya shirya. Zancen mutuwa yana nan, ba a janye shi ba, ba a janye shi ba akan wani, balantana mutum ya ɗauka za a janye a kansa.
Subhanallah.
Dole za a mutu. Saboda haka dabara a wajen mutuwa a shirya. Menene shirin? A tanadi aikin kirki wanda idan aka fita daga wannan rayuwar aka je waccan rayuwar, za a samu guzuri na rayuwa a can mai kyau.
Gaskiya ne.
Mai wannan aya take cewa, kamar yadda na tunatar da mu ɗazun, cewa wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, wanda yake son lahira mai kyau ya kuma yi aiki na samun lahira mai kyau, kuma yana ba da gaskiya da Allah, to wannan aikinsa abun godiya ne.
Gaskiya ne.
To kaga ashe wannan shine dabara wacce dan adam ya kamata ya yi.
To malam, lokaci.
Eh? Lokacin ya soma karabowa.
Ai ya zama mana.
To, Yan uwa, wannan bayani duka kamar shimfiɗa ce akan cewa al-islamu dinu sa'i wal amal. Musulunci addini ne na a tashi a aiki, kuma a tashi a yi ƙoƙarin samar da wani abu. Saboda mai damar da Allah ya bayar ba ta wasa ba ce. Misali yanzu ka ɗauki saurayi, damar da Allah ya ba saurayi dama ce ba ta wasa ba, saboda me? Ya tanadi abin da in ya tsufa zai taimaka masa. Shehu Ibrahim yana cewa idan ka ga tsoho cikin wulakanci da wahala, to bai kula da samartakarsa ba. Saboda saurayi an bashi inajin, wato hayawiya, an bashi ƙwayoyin halitta masu ƙarfi, sai ya je gona ya yi ne yana noma, ya dawo ya je ya ɗauki karatu da daddare, ya zo ya yi karatu da farin wata. In ma ta ɗauro samartakar tana yi masa gangi, sai ya tashi ya ce za a yi bol, sai an je an taɓa bol da daddare kana a zo a kwanta.
Subhanallah.
Wanda ya tsufa zai iya wannan?
Wane mutum?
To ka gani, to saboda haka wannan misali ne na cewa aiki, addinin musulunci addini ne na aiki. Saboda haka wanda bai baiwa aiki kulawa ba, to ya yaudari kansa, kuma wannan tunanin nasa ba daga musulunci yake ba.
Gaskiya ne.
La min ba'idin wala min qaribin, ta kusa ko ta nesa, musulunci ya yaƙi rashin aikin yi. Amma idan muka shiga a cikin bayanin makonni masu zuwa, in Allah ya lamunce, zan yi bayanin irin yadda aka sha bamban tsakanin fahimtar mutane da kuma koyarwar musulunci.
Gaskiya ne.
To yan uwa, Da wannan ne nake cewa Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya da kuma zaman lafiya. Allah ya ba mu damar aikata aikace-aikace masu amfani, aikace-aikace na kirki. Allah ya ƙara kautar da mu ga barin aikata aikace-aikace waɗanda suke ba na kirki ba. Allah Ubangiji ya shirye mu, ya shirye 'ya'yanmu, ya kintsa su. Allah ya ƙara musu albarka. Allah Ubangiji ya zama gatansu a ko'ina suke a duniya. Allah Ubangiji ya ƙara taimaka musu, ya ƙare musu jagora. Kuma wannan ƙasa tamu, Allah Ubangiji ya yaye mana abin da muke ciki ta yadda yake so da abin da yake so. Wa'annan hidimomi da aka sa gaba kuma a ƙasar nan tamu na harkar zaɓe ɗin nan da harkokin rugugi ɗin nan na siyasa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Kuma Allah ya sa mu zaɓi mutanen da za su zama dalilin fitan Najeriya daga irin waɗannan wahalhalu da ake ciki. Allah Ubangiji ya yi wa waɗanda suke mana jagoranci jagora. Allah nuna musu abu mai kyau ba su ikon aikata shi. Allah nuna musu abu mara kyau ba su ikon kauce masa. Da wannan ne nake cewa sai idan Allah ya sake sada mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, ga malam ya kwararo, sai dai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa in ya so sai mu dora. A madadin shi kansa malam, wato Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, kazalika babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, wanda muke fatan Allah mai da malam gida lafiya. A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gida da dukkanin waɗanda suka dafa shirin ya zo gare ku cikin nasara, musamman ma Injiniya Salihi Ibrahim Zakari Gyaɗi-Gyaɗi da kuma Safiyanu Haruna Kutama, ne Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.